ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, ‘yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, yau muna 5 ko ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalam 1444, 24 ga watan 4 miladiya 2023. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahli Sunna wal Jama'a a nan gida kenan, ko ba haka ba? Eh, a nan gida, domin gabatar da nasiha ta addinin musulunci akan wannan maudu'i mai muhimmanci wanda yake da alaƙa da huququl aulad alal aba wa ma yata'allaqu bihi, wato haƙoƙin ƴaƴa akan iyaye da kuma abubuwa masu alaƙa da haka. Haƙoƙin ƴaƴa akan iyayensu da kuma abubuwa masu alaƙa da haka. Wannan maudu'i maudu'i ne wanda yake da muhimmanci, musamman kasantuwar shi maudu'i ne wanda yake so ya bayani wa iyaye menene Allah subhanahu wata'ala ya wajabta a gare su na haƙoƙi domin su sauke wa'innan nauyi, domin ya zamto sun fita daga wannan duniyan la alaihim wa lahum, sai ya zama su suke da lada amma ba abun su bashi. Duk lokacin da aka ce maudu'i na da alaka da nauyin da Allah ya ɗaura maka ake so a sanar da kai ka san shi domin ka sauke, to lalle wannan maudu'in riba ne da duk wanda ya saurare shi kuma ya aiki da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ingantacce yana cewa ina so in koma zuwa ga Allah subhanahu wataala babu wani a cikin ku da yake bi na bashin wani haƙƙi na shi. Sai manzon Allah ya ce duk wanda ya kasance daga cikin ku ya san ya zalunci dan uwansa, to ya ƙoƙari su warware wannan matsala tun a duniya kafin a je lahira, ranar da babu naira, babu kuɗi, ba dinari, ba azurfa, da lada za a yi sakamako da kuma zunubai. Kenan manzon Allah alaihi salatu wassalam yana so a ce ya fita daga wannan duniyan babu wani mutum mai bin sa haƙƙi. Duk wanda yake da haƙƙi a kansa to ya zama ya sauƙi. In na ce haƙƙi, haƙƙin matansa ya zama ya sauke. Wanda yasa za ka ga manzon Allah alaihi salatu wassalam da kansa yake cewa khairukum khairukum li ahli wa ana khairul li ahli. Mafi alkhairunku mafi alkhairi ga iyalansa, sai ya ce ni ne mafi alheri ga iyalaina. Kenan annabi yayi ƙoƙari gwargwado ya ga cewa ya sauke nauyin matansa baki ɗaya guda 11. Wannan yasa annabi ya zamto mafi alkhairi a duniya ta ɓangaren abin da ya shafi sauke nauyin iyalai. Idan mun dawo ta ɓangaren ƴaƴansa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi ƙoƙari gaya wurin ya ga cewa nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa na ƴaƴansa, to yayi ƙoƙari ya ga cewa ya sauke, ya ci da su, ya shayar da su, ya tufatar da su, kuma ya ba su tarbiyya. Babban abin da ke nuna maka cewa manzon Allah alaihi salatu wassalam ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa musamman na tarbiyya, wanda shi ke da alaka da maudu'in mu, yanda na kusa da shi daga cikin 'ya'yansa suka zamto jagorori ga masu tsoron Allah, kuma suka zamto jagorori har a gidan aljanna. Ko ba gaskiya ba? Ɗauki misali na Fatima. Na Fatima diya ce ta manzon Allah alaihi salatu wassalam, wanda annabi ya asirta mata a kunne wani sirri sai ta kuka, ya ƙara asirta mata a kunne wani sirri sai ta dariya. Wanda daga bayan annabi ya rasu, Nana Fadima ta gayi wannan sirrin ga Nana Aisha, da Aisha take ta nacin sai ta ji menene abin da aka faɗa. Wanda Fadima take cewa annabi alaihi salatu wassalam a lokacin da ya mata sirri na farko gaya mata yayi Cewa ajalinsa ya karato, zai mutu. Mala'ika Jibril yakan zo mai duk shekara sau ɗaya su maraji'a na Alƙur'ani, amma wannan shekara ya zo sau biyu, wanda ke nuna cewa aikinsa ya ƙare, zai koma zuwa ga Allah. Sunana Fadima zaki rashin baba, wannan yasa ta fashe da kuka. Sirri na biyu kuma da ya mata bayan ya ga hankalinta ya tashi shine sai ya ce mata, ki kwantar da hankalinki, ke ce ta farko da zaki biyo ni a cikin iyalaina. Wannan yasa bayan watanni Nana Fadima ta rasu, ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ce biki yadda ba, biki gamsu ba, ki zamto ke ce shugaban matan gidan aljanna baki ɗaya. Tace na yadda. Yace to Allah ya baki wannan matsayi. Wannan matsayi da Allah ya ba Nana Fadima ta zamto shugabar matan gidan wa aljanna baki ɗaya, kai ka san ba wai a banza ba ne, ba wai kawai an yi son kai ba ne ko son zuciya. Aikinta ne da imaninta da nauyin kirkinta ya cancantar da ita samu wannan matsayi. Ya kira Fadima a matsayinta na diyarsa a farkon musulunci, wanda ruwayan tana Bukhari. Annabi ya ce, ya Fadima binta Muhammadin, ya ke Fadima diyata. Maimakon ya ce diyata, sai ya kira sunan shi baro-baro, ya ce ya ke Fadima diyar Muhammadu alaihi salatu wassalam. Sai ya ce ki tsamar da kanki daga wuta, ba zan iya tsinana miki komai ba a wurin Allah dan ni babanki annabi ne. Tunda ta ji haka ta dage ta bauta wa Allah kan jiki kan ƙarfi, har sai da ta samu wannan matsayi na shugaban matan gidan aljanna. Manzon Allah ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na yin tarbiyyar ƴaƴansa. Ita na Fadima da muke magana, ta samu labari kamar yadda ruwa yake Muslim, ai ga manzon Allah can an kawo masa bayi. Sai ta aika cewa tana so a bata baiwa guda ɗaya ta zamto mata boyi-boyi a gidanta, ta yi mata wanke-wanke, ta yi mata daka, musamman kasantuwan hannunta ya yi bororo saboda tana yawan niƙa da injin gargajiya da dutse. Da ɗan saƙo ya zo, sai aka annabi ya ce wa Nana Fadima a ce yana zuwa gidan. Dare yayi kuma ya zo, ya same ta ta kwanta ita da mijinta Sayyidina Ali akan shimfiɗa. Ali ya zabura zai miƙe, annabi ya ce zauna inda kake, ai matarka ce, ni kuma ƴata ce. Annabi ya hau kan gadon ya zauna, ga Ali ga Nana Fatima. Ya ce na ji saƙonki na kina son in baki boyi-boyi, amma ni ina so in baki abin da ya fi alkhairi sama da boyi-boyi. Ba kya so in baki wani abin da ya fi bawa ko mai hidima? A matsayinta na ƴa mace tana so ta ce ni dai a bani baiwar. Sai Sayyidina Ali yake zunguranta a matsayin shi na mijinta, yana zunguranta yana cewa ki ce kina son a gaya miki abin da ya fi baiwa alheri. Buɗe bakinta sai take cewa to manzon Allah ina so ka gaya mana abin da ya fi baiwa alheri. Sai ya ce to da a baki baiwa ta ɗauke miki hidima ga miji, ya zamto kina zaune a gidan miji ba kya samun ladan niƙa, ba kya samun ladan wanke-wanke, ba kya samun ladan masa girki, kawai kin zama cima zaune, ba kya ayyuka na alheri ga mijinki. Wasu mata ga su can, matan musulmai su kuma suna tawa mazajensu hidima, su ne girki, su ne niƙa, su ne daka, su ne wanke-wanke, su ne shara, su ne su ne. Ke kuma kina nan baki komai a gidan miji, kawai an baki bayi suna miki hidima. Yace da a baki wannan ki asaran wancan lada, ni ina ganin abin da yafi shine gara in gaya miki abin da zai amfane ki duniya da lahira. Shine sai manzon Allah ya ce idza akhastuma madaji'akuma, idan kun zo za ku kwanta a shimfiɗa da ke da mijinki, ku karanta subhanallahi kafa 33, alhamdulillahi kafa 33, Allahu akbar kafa 34. Annabi ya ce wannan ya fi alheri sama da a baki bawa. Dan Allah jama'a kun fahimta? Yanzu kaga annabi har gidanta yake binta, yana koya mata zikiri, yana koya mata ambatan Allah, kuma baya so a ce matarsa ba ta hidima gawa ga mijinta. Ɗaya daga cikin ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata ruwa ta ce na Zainab ce, ta aiko ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lalle ya zo gidanta, ga ɗanta nan zai rasu, lalle ya zo. Sai aka zo a gaya manzon Allah cewa ‘yarka ta ce ka je gidanta domin jikanka na wurinta yana gab da mutuwa. Sai annabi ya ce ku je ku ce na ce mata ta yi haƙuri akan musiba da ya same ta a rayuwa. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbiri wal tatasbi. Lalle abin da Allah ya karɓa nashi ne, abin da ya bayar ma nashi ne, kuma komai a wurin Allah na da lokaci. To ku ce na ce ta yi haƙuri, ku ce na ce ta dangana. Kun gane yadda annabi ke ba ‘'ya'yansa tarbiyya. Sai ga ta ta ƙara aikowa tana rantsuwa da Allah sai fa ya zo, wallahi sai ka zo gidan nan. Annabi ce tunda ta rantse mu ɗunguma mu tafi. Shine fa annabi da sahabbai sai suka tafi gidan. Annabi ya ɗauki wannan jika tashi haka ya riƙe, ga yarinyan tana fama, kirjinta na dokawa haka da ƙarfi, alaman za ta mutu, tana fama da raɗaɗi na cire rai. Sai annabi na hawaye yana kuka. Sai su Abdurrahman ibn Auf suna cewa manzon Allah kuka kuma har da kai. Sai ya ce wannan rahama ce da Allah ya sanya a cikin zukatan bayi, kuma Allah yana jin kan masu jin kai ne a cikin bayinsa. Ka duba wasiyar annabi ga yarsa, ta yi wa ta yi haƙuri, ta nemi ladan rashin a wurin Allah. Ta yi haƙuri akan wannan rashin kuma ta nemi ladan rashin a wurin Allah. Alhassan da Al-Hussein, kamar yadda muka sani, jikokin manzon Allah ne ta wurin wa Nana Fatima da kuma Sayyidina Ali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu karanta nan gaba ku ji yanda uwarsu take musu kwalliya, ta sa musu kaya, ta turo su masallaci. Annabi yana huɗuba akan mumbari, zai hango Hassan da Husaini sai ya daina huɗuba ɗin. Na'am, sai ya sauko ya ɗauko Hassan da Husaini ya hau da su saman mumbari. Na'am, sai manzon Allah ya ci gaba da wa'azi, yana karanta faɗin Allah subhanahu wata'ala, innama amwalukum wa auladukum fitna. Lalle dukiyanku da 'ya'yanku fitina ne. Yace ku duba 'ya'yana ne na hango, wato jikokina, amma na kasa haƙuri na gama huɗuba har sai da na ɗauko su na hau da su mumbari kusa da ni. Yace kai ina son yaran nan, ya Allah ka so su, ya Allah ka so mai son su. Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma wa ahibba man ahabbahuma. Allah ina son su, ka so su ya Allah, kuma ka so duk wanda ya so su. Annabi ya ɗora jikokinsa, ba ma 'ya'yansa ba, har jikokinsa ya ɗora su akan tarbiyya irin tashi. Ya kalli Sayyidina Hassan tun yana yaro ƙarami haka a gaban sahabbai manya, yace inna bani hadha sayyid wa sayuslihu Allahu bihi bayna fi'atayn 'azimatayn min al-mu'minin. Lalle wannan ɗana wa jagora ne nan gaba, kuma da sannan Allah zai yi sulhu da shi tsakanin ƙungiyoyi masu daraja guda biyu musulmai, shine ƙungiyar Ali da ƙungiyar Muawiya a lokacin da suke rigima. Sayyidina Hassan shi ya sulhunta su, ya ɗauki mulki ya ba Muawiya. To ka duba irin tarbiyyar da Annabi ya ba Nana Fatima, shi take ba Sayyidina Hassan da wa da Husaini, hatta san ta aiko su su zo masallaci su yi sallah suna ƙananan yara ƴan tara musu. Shi kuma Annabi ya gansu har ya ɗauke su ya matso da su kusa da shi domin ya ba su kulawa ta addini su zamto mutanen kirki. Wannan tarbiyya haka Annabi ya ci gaba da ba jikokin nan wannan tarbiyya din. Wallahi har sai da suka zamto mutane masu daraja. Akwai hadisi ina cikin Sunan Abi Dawud da wa'insunsa, manzon Allah Sayyidina Hassan yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya min wata addu'a, yace in dinga addu'a da wannan addu'a a cikin wutirina, shine Allahumma hadini fi man hadaita wa afini fi man afaita. Kun dai san wannan addu'a ta wutiri. To wa aka koya ma wannan addu'a? Waye ruwayanta? Sayyidina Hassan dan Ali dan Abi Talib. Kuma waye koya masa? Annabi Muhammad. Kaga yanda yake koya ma uwarsa zikiri na Fatima, haka ya ci gaba da koyar da jikokin ma zikiri da ambatan Allah. Ina fatan jama'a mun gane. Wannan gaba ce ta farko da nuna maka cewa manzon Allah ya fita daga duniyar nan ba haƙƙin kowa a kansa. Yayi ƙoƙari ya sauke nauyin ƴaƴansa da matansa baki ɗaya. Har sai da aka tambayi Nana Aisha radiyallahu anha, ake ce mata wai idan manzon Allah yana cikin gida wai me yake yi? Na'am, sai take cewa kana fi mihnati ahlihi. In dai yana gida to zaka same shi yana cikin hidima ga iyalansa. Aikinsa kenan, kaye kaye, taya su can, taya su wancan. Aikin annabi kenan a cikin gida. Wannan yasa ita na Aisha din matarsa ce, aka ce wai kaifa kana khuluqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yaya ɗabi'un manzon Allah suke? Ruwayan tana Bukhari tana Muslim. Tace kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un mijinmu Annabi Muhammadu shine Alqur'ani.
Ɗabi'un manzon Allah kawai Alƙur'ani, wato yana bin koyarwan Alƙur'ani 100 bisa wa 100 bisa 100, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ci gaba da tarbiyyantar matansa da ƴaƴansa. Matan Annabi nan guda 11, biyu sun rasu yana raye, tara sun rasu bayan Annabi ya rasu. Gaba ɗaya matan nan nashi guda 11 kakaf matansa ne a gidan aljanna. Ba ɗaya daga cikinsu wanda hadisi ya tabbata cewa za ta je wuta. Gaba ɗayansu ‘yan aljanna tun daga Nana Khadija har ta ƙarshensu. Kaga yadda ya riƙe gidan ko? Ya kula da tarbiyyan gidan. To haka kuma su ma suka tarbiyyanci ‘ya'yansa. Annabi na da ‘ya'ya guda bakwai, guda shida duka ta wurin Nana Khadija ne. Na'am, sai kuma Ibrahim shi ne cikon na bakwai ɗin ta wurin Mariya Alƙibtiyya ko? Wa'innan ‘ya'ya na manzan Allah guda bakwai, uku maza, huɗu mata, kaf ɗinsu ‘yan aljanna ne, babu ɗan wuta ko ɗaya. Kenan matansa duka suna aljanna, ‘ya'yansa duka ma suna wa. Kuma fa sun shiga aljanna ne don sun yi aikin aljanna. Ina so mu ƙara fahimtar wannan ba. Ba wai Allah ya yi kara ba ne kawai sai aka ba matan Annabi gidan aljanna amma su mutanen banza ne. A'a, su ɗin sun yi aiki na ‘yan aljanna. Ba wai Allah ya yi kara ba ne kawai ya ba yaran manzan Allah gidan aljanna amma su mutanen banza ne. A'a, ‘ya'yan Annabi mutanen kirki ne. Mutanen kirki ne. Allah ya kira matan Annabi a cikin Alkur'ani. Ya ce idan suka biye wa son zuciyarsu, suka biye wa duniya, to zai ninka musu azaba. Ba ruwan shi da su matan Annabi ne. Idan kuma suka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala zai ba su ladan su ninkin baninki. Sai suka zaɓi su ji tsoron Allah. Annabi ya musu tarbiyya kuma suka tarbiyyantu. Haka ‘ya'yansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Al-Hasan wal Husainu sayyida shababi ahlil janna. Al-Hasan da Al-Husain su ne shugabannin matasan gidan aljanna. Hassan da Husaini wanda jikoki ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. So jama'a, abin da muke so mu faɗa a nan gaba ta farko shine ka yi ƙoƙari ka sauke nauyin da ka san Allah ya ɗora maka na iyalanka da tarbiyyansu da kulawa da su, don ka fita daga wannan duniyan babu wanda ke bin ka haƙƙi, wanda kuma haƙƙi ne nashi ya cancance shi. Ranar lahira ya tashi a matsayin shi na ɗanka ko matarka suna cin kwalanka, ba girma ba arziki ba mutunci ba sani ba sabo, suna neman lalle wannan haƙƙi nasu da ka tauye a duniya sai ka cika musu a lahira. Manzon Allah alaihi salatu wassalam a cikin hadithin Abi Hurairah ruwayar Muslim ya ce hal tadruna manil muflis, shin kun san wane ne asararre min ummati daga cikin al'ummata? Sai suka ce asararre shine wanda bai da ko sisi, shine za a kada ma dukiyarsa ƙaraurawa a yi gwanjan dukiyarsa baki ɗaya dan ya ci bashi ya kasa biya. Sai Annabi ya ce a'a, al-muflisu min ummati, wanda za a kada wa ƙaraurawa a yi gwanjan ladansa daga cikin al'ummata asararre shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama bi salatin wa siyamin wa sadaqatin. Na'am, ga azumi, ga sallah, ga sadaka. Annabi ya ce wa ya'ati, amma ya zo lahira ƙarshe ta mahaza ya zagi wani, wa akala mala hadha ya cinye kuɗin wani, wa safaka dama hadha ya zubar da jinin wani, wantahaka irda hadha ya keta alfarman wani. Wato dai ya baro duniya ana bin sa basu suka. Annabi ya ce fa yu'ta li hadha min hasanatihi wa li hadha min hasanatihi, sai a ɗauka daga ladansa a biya wancan, daga ladansa a biya, hatta idza faniyat hasanatu, har sai ladan ya ƙare, ukhidha min khatayahu, sai a ibo daga zunubansu, zunuban mutanen za a dinga ibowa, fa turiha alai, sai a dinga jibgawa shi wannan mutumin. Ladansa ya ƙare baki ɗaya, yanzu ya koma kuma iban zunubin wasu. Summa duriha fin nar, summa duriha, Annabi ya ce sai kuma a jefa shi wuta. To kun ga wannan shine asararre, akramakallah. Shi yasa Alqur'ani ya tabbatar da cewa asararre wanda ya asaran iyalinsa a wuta. Mai rabo kuma ko wanda wallahi aka ce ranar kiyama ta tsayu gashi ga ƴaƴansa a gidan aljanna. Duka aya ta tabbatar da guda biyu. Ala innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah, ala dhalika huwa.
Al-khusranul mubin. Hasararre shine wanda ya hasaran kansa da iyalansa ran tashin alkiyama. Kawai yara sun ci shinkafar banza, sun sha shayin banza da kokon banza da kosan banza, ƙarshe suna jahannama. Haihuwa ta rana. Kai kuma ba kai ne ba kai abin da ya kamata ba, kai asaran kanka, kai na farko baka ba Allah ba, ƴaƴanka ma ko baka dora su akan bin Allah ba. Shi kuma Allah yana ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, ku tsamar da kawukan ku a karin farko da kuma iyalanku daga wuta. Kenan idan ka tsamar da kanka kai kadai, ka ƙyale yaranka baka kula da su ba, kai mai laifi ne duk kirkinka. In ka tsamar da kanka kai kadai baka tsamar da iyalanka ba ta hanyar yi musu tarbiyya da ba su kula wanda ya kamata, to kai mai laifi ne a wurin Allah. Dan ya ce ne ku anfusakum wa ahlikum, hadawa yayi, tsamar da kanka da iyalanka. Tsamar da kanka da iyalanka. Ba ka tsamar da kanka ba kai kadai, a'a, da iyalanka inji Allah, ku tsamar da su daga wuta. Wannan yasa Allah ya ba Annabi Isma'ila da haka. Wa kana ya'muru wa ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Ya kasance yana umurtan iyalansa da su yi sallah, Annabi Sama'ila. Su yi sallah, su ba da zakka, kuma ya kasance a wurin Ubangijin shi abin yarda. Kenan kaga bai yi sakaci da ɓangaren iyalansa ba. Allah ya faɗa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ka umurci iyalanka da sallah kuma ka jajirce akai. Kenan maganar daura yaranka akan tarbiyya ta addini, wallahi sai kayi da gaskiya akar maka Allah. Abin ba wasa ba ne. Shi yasa Allah da kanshi ya ce wastabir alaiha la nas'aluka rizqa, ba za mu tambaye ka kuɗi ba a lahira. Yaran naka ma ba za mu tambaye su kuɗi ba. Kada ya zamto burinka ya za a yi ka ɗora yaranka kan neman abin duniya amma addini ko ƙoho. Allah ya ce ni a lahira ba zan fa tambaye ka kuɗi ba. Haka ya faɗa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci jinsin mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. Ka ci gaba ka ji. Sai ya ce ma uridu minhum min rizqin, ba na nufin su tara mun kuɗi, wa ma uridu an yut'imun, ba na nufin su ci da ni. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah shine mai azurtawa ma'abocin ƙarfi gagararren ƙarfi. So Allah bai buƙatan ka zo wai ka dora yaran kan neman kuɗi da neman abin duniya zalla. Yaya ka saita addinin su da aqidan su da tarbiyyar su, ɗabi'un su da halayen su. Wannan shine abin da Annabi Muhammad da sauran mutanen kirki suka yi. Musulunci jama'a ya nuna mana ɗa ni'ima ne babba. Kuma wallahi ko duk wanda Allah ya bashi ɗa ya masa ni'ima da ta cancanci godiya. Me ma'anan godiyan da zaka yi shine ka tsaya duk ni'ima aka yi maka so ake ka kula da ni'imar, kar ta wulakanci. Nawa ne suke neman ƴaƴan nan Allah bai ba su ba? Kai Allah ya baka, me ya kamata? Ka kula da ni'imar nan. Wani na nan yanzu abin da ya mallaka duka da zai bayar Allah ya bashi ɗa, wallahi zai bayar. Amma Allah ya kaddara bai samu ɗan ba, kai ya baka, ba ma ɗaya ba, ba ma biyu ba. Me ya kamata in aka baka ni'ima? Ka ilkanta ni'ima ɗin. Na ɗaya ka gode wa Allah da harshe. Na biyu ka gode wa Allah a zuciya ka yadda Allah ne maka. Na uku ka gode wa Allah da gabanka, kai aiki wurjajen wurin yaranka su zamto masu tarbiyya. Shine godiya da za ka yi wa Allah akan ni'imar ɗa da ya baka. Tsaya ka ɗora shi akan turba, ya zamto salihi, ya zamto ɗan aljanna. Na'am, ya zamto wanda zai amfane ka. Ka san annabi ya faɗa cikin ruwa ingantacciya, ya ce wa inna waladaka min sa'ayika, ɗanka aikinka ne. So idan ka mutu, daga cikin fayil da ba a kullewa, fayil na ɗanka, duk alheri da ɗanka zai aikata, karatun alkur'ani, wa'azi, sallah, zakka, hajji, umra, ladan naka ne kai ma. Yanda Allah zai ba ɗan lada haka kai ma uban Allah zai baka, domin ɗanka aikinka ne. So duk abin da ɗan ya aikata tamkar kai ka aikata, in ji annabi. Dan Allah wannan ba falala ba ne? Duk Abin da kai a duniya, babanka na samun ladan? Kamar yadda kuma kana samun zunubin abin da kai ka sunnanta. Man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. To haka kuma wa man sanna fil Islami sunnatan wa sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha. Idan ka dora yaranka akan turba ta banza, to kana kabari kuma kana samun zunubi, dan nan ma ƴaƴan aikin ka ne. So in ka seta su suka setu, ladan naka. In ka basu suka lalace, ka dora su akan turba ta banza, to kuma zunubin naka ne har ila yau. A ɗayan gefen na gaya mana, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina amanu, kaga wanda suka yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin, kuma zuriyarsu suka bi su da imani. Baban gidan da maman gidan masu imani, kuma zuriyar gidan ma suka zamto masu wa, suka bi iyayensu da imani, inji Allah. Ya ce alhaqana bihim dhurriyyatahum, za mu riskar da iyayen da zuriyarsu, ga uban ga uwar a aljanna, kuma ga 'ya'yan. Yanda kuka rayu a matsayin family ɗaya, haka za ku tashi a aljanna a matsayin family ɗaya. Me yake wannan daɗi? Daidai yake da wancan da ya hasaran yaran duka. So Allah ya ce alhaqana bihim dhurriyyatahum, sai ya ce wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba za mu tauye musu aikin su da komai ba. Kullu mri'in bima kasaba rahin. Kun ji wannan gaban? So da ni'ima ne. Dan ka gane da ni'ima ne, Allah ya kira shi hiba. Alhiba shine baiwa. Yace lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sama da ƙasa na Allah ne. Yakhluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama. Sai ya ce yahabu, kaji kalmar yahabu, yahabu yana yin baiwa liman yasha'u inatan, ga wanda Allah ya ga dama sai mai baiwan ƴaƴa mata. Wa yahabu, kaji kalmar ta dawo, yana baiwa ga wanda ya ga dama na azzukur, ƴaƴa maza. Sai ya ce au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko Allah ya garwaya wa wani maza da mata, wanda su mu muka fi yawa, ko ba haka ba? Wanda kana da mata kana da maza. Allah dai ya kira shi baiwa, sai ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu alimun qadir. Wanda Allah ya so sai ya sanya shi ya zama to bakarare, baya haihuwa kwata kwata. Amma kai Allah ya sa ka zama to mai haihuwa, har kana da ƴaƴa, sai kuma ka wulaƙanta su. A'a, bai kamata ba. Sai ka ilkanta ni'imar, sake su haka a titi, ba boko, ba muhammadiyya, ba sallah, ba salati, ba ciyarwa, ba shayarwa, ba tufatarwa, ba kula da kiwon lafiyarsu, kawai ka bar su azube. Wannan wulaƙanta ni'imar Allah ne. Dan adam kuma Allah ya karrama shi. Allah bai halicci dan adam ba a gidanka dan a wulaƙanta shi. Ya karrama shi, ya kamata ka karrama dan adam da ke gidanka. Allah ya ce walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce mun karrama dan adam. So da ni'ima ne. Hadisi ya tabbata na Abu Hurairah har ila yau. Manzon Allah alaihi salatu wassalam yake cewa idza mata Ibnu adam anqata amaluhu illa min thalath. Idan dan adam ya rasu, ayyukansa sukan yanke sai guda nawa? Uku. Wannan hadisi shahararre ne, kowa ya san shi. Daga cikin abin da ya faɗa, saboda time constraint kan mu ci lokaci da yawa, yace awwaladin salihin yad'u lahu, ko ɗa na gari. Ina so ku duba wannan ƙaidi, awwaladin salih, salih, salih. Ko ba ka jin larabci dai ka san salihu mutumin kirki ake nufi. So awwaladin salih, ko ɗa, annabi sai ya ce amma da sharaɗi yaron ya zamto salih, salihi, yad'u lahu, kuma wanda yana da hankali ne ubansa addu'a. Kaga ɗa ne da aka tarbiyyance shi har yana iya tunawa da ubansa lokacin buɗe baki, har yana iya tunawa da ubansa lokacin sujuda da ire-irensa. Kuma ɗan salih, nagari, nagari, inji Allah, inji manzon Allah. So ɗa in ya zamto nagari, to riba ne ga iyaye. Riba ne saboda sa'ayinka ne, duk faɗi tashinsa da zai yi a rayuwar duniya ya aikin alheri, Allah sai ya baka lada. Kuma gashi duk addu'an da ya maka Allah zai karɓa. Shi yasa ɗanka ne zai yi sadaka, Allah ya baka lada. Haka ne ko ba haka ba? Ɗanka ne zai yi sadaka, bayan ka mutu Allah ya kai maka lada. Ɗanka ne zai aikata ayyukan alkhairi, Ko ya ce Allah ya kai ga mahaifi ko kada ya faɗa, inda ya aikin alheri mahaifin na da kwamishin. Kamar yadda in ya zunubi da ta'asa kuma uban ne ya ɗora shi a kai, nan ma uban ke dawa kwamisho domin sa'ayinsa ne. Wa inna waladaka a karkashe wala taziru waziratun wizra ukra, wannan wizirin mutum ne saboda shi ya ɗora ɗan nasa akan aikin banza. Dan wasu iyayen da kansu suke ɓata yaran. Kun ji a gidan rediyo kwanan nan inda ake ba da labarin wata mata da take ɗore ma ɗanta gindi, in ya sato takalman yara a makaranta, kilina waye waye duka, ta yi ta faɗa tana nashi ne, ba sato waye ba, nashi ne. Yaro har ya tashi ya zamto ɓarawo, ya zama ɗan fashi. Aka yanke masa kuma hukuncin kisa, ya ce yana son ya ga uwarsa kafin a kashe shi. Uwar ta zo ya ce, mama zo ki ji wani magana, zo. Ta matso kusa, ya kama kunnenta sai da ya gantsara ma kunnen cizo, ya cire kunnen baki ɗaya. Ce kai ko me yasa kai haka? Ya ce duk me na zama a duniya ita ta maida ni haka. Tun ina yaro take ɗore min gindi a cikin harkan banza. Da na sami iko ma kashe ta zan yi. Me ya amfanin wannan haihuwa? Kuma tun a duniya ta fara ganin sakamakon abin da ta aikata kafin a je lahira. In fa baka yi ma yaronka tarbiya ba, malam zai iya kashe ka. Ina magana fa, assalamu alaikum. Nace in baka ba yaronka tarbiya ba zai iya kashe ka fa. Wallahi tallahi zai iya kashe ka. Ya faru ba su ɗaya ba su biyu ba. To in ka ba yaran nan tarbiya fa kanka kake magata fa. Mun ji shi ma a nan Adamawa, inda da uwar gidan da yaron gidan da kuma yarinyan gidan, tana gidan miji ma ita ta yi aure, amma haka ta zo gidan suka haɗa baki da uwarta da ƙaninta suka kashe ubansu. Kuma haya kila suka ɗauko, inda uban ke gini cikin kango, uwar tana cikin kangon da ita ake aikace-aikace, ana gyara inda za a samu a ji a tsugunna. A cikin wurin makashin ya zo ya yi kisan, ya zagayo ya gaya wa matan cewa na fa kashe mijin naki, ku bani kuɗin aiki na. Ta ce mu je mu ga gawan. A ajihun shi aka sa aka ciro ATM ɗin shi, aka ba haya kilan gashi ka je ka cire kuɗin ka naira 60,000 ka dawo mana da ATM ɗin, ga password ɗin. Hira ake da su baki da baki suke faɗi, me yasa kuka kashe ubanku? Suka ce yana yawan takura mu, yana takura mu. Kaji yana takura su, ya yi kane kane akan kuɗi, ya isa kan musu arziki su ci, sai suka ɗauki matakin su kashe shi a cikin kango, kuma da kuɗin shi aka biya ladan aikin kashe shi. Kamar yadda ɗalibi a nan Katsina, ɗan injiniyarin, yana karanta injiniyarin, ya baro Katsina ya koma Kano, ya je ya samu uban shi da ke fama da ciwon siga, ya mai yankan rago, ya yi ma uwar yankan rago, ya yi ma ƙannansa duka yankan rago. Yaro ɗaya ne a gidan cikin su bakwai ya samu tsira, ya shige bayi ya kulle. Wanda kuma aka kama yaron, da kunni na nake jin hiran da ake da yaron, me yasa kai wannan abin? Ya ce babansu shine ƙarfin gidan, kuma yanzu baban na ciwon siga, su ya ma daina aiki, kuma su ba su da arziki, baban ne kawai dama suka dogara da shi. Sai ya ga cewa in baban ya mutu zai bar mai nauyin mamansa da ‘yan uwansa, kuma shine babba a gidan. Shine ya shawara bari ya kashe uban, ya kashe uwar, ya kashe yaran gidan, kowa ya huta, shi ma daga ƙarshe ya kashe kansa. Kuna tsammanin yaron da aka bashi tarbiyya ya san Allah da kyau zai aikata wannan aika-aikan? Kai da ka san Allah, kai da kake ji na yanzu, kai da ka san Allah, ka kaddara in kai ne za ka yi wannan abu? To in baka yi ɗanka tarbiyyar ba, ƙarshe ba wai zai cutar da mujtama ba ne, society kadai. A'a, har kai za ka iya cutuwa da haka. Zai hana ka bacci, zai ja maka magana. Yau kana police station, gobe ka dawo, jibi ka koma. Wata rana ma aka zo neman shi ba gani ba, kai za a kama a je a ɗaure. Kai ma baka da sukuni, kai ma baka da natsuwa. In ka faɗi karasu kuma si ta bala'i a gidan, saboda ba su da tarbiyya. Ba mai tunanin ya maka addu'a ma, kowa tunanin shi me ka bari me zai samu.
Jama'a, musulunci ya kwadaitar akan a haihu, a haihu, a hayayyafa tabbas. Kamar yadda ya zo ruwayan Abu Dawud wanda Sheikhul Albani ya inganta, manzon Allah ce tazawwajul wadudal walud, ku auri mata masu iya nuna soyayya wa'inda kuma suke haihuwa. Sai ya ce fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, zan yi alfahari da ku wurin yawan al'umma ranar tashin alkiyama. Kenan annabi zai yi alfahari da mu ranar tashin alkiyama, ya ce wa annabawa na fi ku yawan jama'a, amma na fi ku yawan jama'a mutanen wa? Mutanen kirki. Aw waladin salih. Yanda musulunci ya zabarar akan a auri mace mai haihuwa, har ya kira ta da suna alwalud, wato ku auri mace da take mai yawan haihuwa. Kalmar walud siga ce ta mubalaga, tana da yawan haihuwa. Wato kenan in za ka yi aure ma ana so ka bincika yarinyar nan, ga wata yayarta yaranta 18, ga wata wata can yaranta kusan 20, ɗaya ne babu. To irin wannan gida ake so ma ka je ka yi aure masu yawan haihuwa, in ji manzon Allah. Wani wa'azi da ake ko da'awa na abin da kira taqalilun nasal, wai a karanta haihuwa, a karanta haihuwa, a karanta wannan da'awa ce yahudiya, in ji malamai. Wato da'awa ce ta Yahudawa. Shi musulunci bai zo da maganan wai a karanta haihuwa ba ko kuma a ƙayyade iyali, yara biyu kawai sun ishe ni a duniya. Wannan yahudanci ne, ba wannan a musulunci. Manufan Yahudawa wurin ƙayyade iyalin nan galibi suna so adadin mu musulmai ya zamto bai da yawa, don su sami iko wurin yaƙanmu da tumɓuke mu daga bayan ƙasa da kuma gamawa da mu baki ɗaya, saboda sun san cewa yawa fawa ne, ƙaranci kuma rauni ne. Shi yasa Bahaushe ma ya ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Balarabe kuma ya ce alkathratu taglibul quwwata, yawa yana rinjayen ƙarfi. To sun san cewa yawan nan ƙarfi ne. Wannan na daga cikin abin da yasa China ta gagara a duniya, dan suna da yawa, yawan ya zama musu ne alheri, amma yawa ne nasu wanda yake sun yi yawa amma sun dage, sun san rayuwa, sun yi ilimin zamani, shi yasa a duniyance suka zamto a sama. To annabi alaihi salatu wassalam ya zaburar da mu wurin a hayayyafa ayyawa. A lokaci guda kuma ya zaburar da mu cewa idan an haifi yaran to kuma a yi musu tarbiyya ta addinin musulunci. Kamar yanda kake so ɗanka ya baka haƙoƙinka a matsayinka na ubansa, to kai ma a matsayinka na uba yi ƙoƙari ka sauke haƙoƙin ɗan. Babu wani a cikinmu nan da zai so ya haifi yaro a ce yaron ya raina shi, ko yaron yana wulaƙanta shi, ko yaron ya arziki, in yi arziki sai ya tare can wurin matansa da danginta. Zai ji cewa ɗana bai min adalci ba, ni na haife shi, amma kuma bai kulawa da ni, ina buƙatar taimako. To kafin a zo wurin, ma'ana kafin a zo lokacin da zaka buƙaci taimakon ɗan naka har ka so shi ma ya sauke haƙƙinka da ke kansa, yi ƙoƙari kai ma ka sauke haƙƙoƙin da Allah ya ɗora maka nasa. Yi ƙoƙari kar ka shiga cikin masu tauyewa. Allah ya tsine wa masu tauye mutu. Allah ya ce wailun lil mutaffifin. Allah ya tsine wa masu tauyewa. In ka tauye haƙƙin ƴaƴanka, to Allah ya tsine ma albarka. So kar ka yadda ka tauye ciyarwansu. Za mu tattauna wannan can gaba, don zan ambaci haƙƙoƙin guda 15. Ina shimfiɗa ne yanzu. Saboda haka kar ya zamto ka tauye abincinsu ko abin shansu. An fahimce ni ko? Yau sai ya zamto ka shiga daga cikin almudaffifun, masu tauyewa, wanda kuma Allah ya saukar da sura sukutun da guda, suratul wa mudaffifin, suran masu tauyewa, kuma aka fara ta da tsine musu albarka. Wailun, wasu malamai suka ce tsinuwa ce ta tabbata ga masu tauyewa. Wasu suka ce wailu kwari ne a jahannama, da za a zuba mai duwar wasun duniya duka za su narke saboda zafinsa. To shine wail, to ya tabbata ga masu tauyewa. Wannan tauyewan kuma ya shafi tauye komai, tauye mudu, tauye sikeli, tauye haƙƙin matanka, tauye haƙƙin ƴaƴanka. Duk wallahi ya shiga cikin wailun lil mutaffifin.
Wannan shine narko babba da Allah ya tanada ga wanda ya tauye haƙƙin ƴaƴansa. Jama'a, tarbiyyan yara, tarbiyya mai kyau abu ne na gaya muku zai amfani yaron. Dan yaron a duniya zai rayu abin yabo kuma zai mutu ya je aljanna. Haka ne? Zai amfani iyayen guda biyu. Dan ko ba komai har ka koma ga Allah kana samun ladan ayyukan alkhairin ɗan. Kuma ɗanka zai bar ambatanka tamkar baka mutu ba. Yanzu da an ce Sheikh Abubakar Mahmud wa Gumi, kalmar Mahmud ɗin nan sunan wane ne? Sunan mahaifinsa. Kaga kasantuwan ɗan ɗa ne na ƙwarai, ya raya sunan mahaifinsa har bayan mutuwansa. Sheikh Abubakar Mahmud, Sheikh Ja'far Mahmud, wannan Mahmud ɗin ba yana haifan yara na kirki. Abubakar Mahmud, Ja'far ma Mahmud. Ko ina jin ya kamata mu sa mu yaran mu Mahmud ɗin nan. Ɗaya ne daga cikin sunayen Annabi Muhammad. An fahimce ni? A nan ka ga duba yadda 'ya'yan suka zamto na ƙwarai, malamai masu karantarwa masu kaza sai suka raye sunan wa? Iyayen. To saboda haka wannan kaɗan ne daga cikin alkhairin a ce kama yaronka tarbiyya, kai kanka uban zaka amfana. Abu na gaba, za fa ka samu mutunci idan ɗanka ya zamto mai mutunci. In aka ce ɗan nan naka mutumin kirki ne, to duk inda ka bi ana mutunta ka albarkansa ma. Haka ne ko ba haka ba ne? Ana mutunta ka albarkansa. Ko ba komai za ka samu kwanciyar hankali da natsuwa. Dan za ka kwanta kai bacci baka tunanin yaron. In tafiya yayi makaranta baka da haufi. In tafiya yayi baka da haufi. Duk inda ya je a duniya ka yanzu misali kaddara a ce malam mai yarkwadin ɗin nan ɗanka ne. Malam Jamilu kenan ko misali ko ɗaya malam mai gilashi. Yanzu da Allah iyayensu na da wani haufi akan ina suka je? Domin duk inda suke sun san cewa suna can suna wani aikin alheri ne. Amma in ka haifi yaro ɗan sholisho, ɗan daba, ɗan sara da suka da waye, duk inda ya tafi hankalinka a tashi har sai kaga ya dawo. Yana ina yanzu? Wani ruwan ya je ya kira? Wani aikan ya je ya aikata? Kana kwance da ka tuno yaron nan ɗanka ne fa ya taɓa kashe mutum 10, sai ka ji bacci ya tafi. Ni yanzu na haifi yaron da ya kashe mutum 10, sai ka ji bacci gaba ɗaya ya tafi daga idanka. Da ka kwanta ka tuna cewa ga wani yaro nan a gidan, an kawo an ce ga ɗanku shi ya cikin, an jibge maka yaron a gidanka, da ka tuno wannan ɗan zinan da ke gidanka sai ka ji bacci ya fita idan. Ashe idan baka tsaya ka yi tarbiyyar yaron ba zai hana ka ma bacci. Da ka tuno ɗabi'unsa da aika-aikansa sai ka ji bacci ya tafi baki ɗaya, ba kuma ƙara tozali da bacci kuma sai gobe. Amma wallahi in ka haifi yaro na gari mai amfani cikin al'umma, ya amfana kansa ya amfanar, to sai ga kana da natsuwa, kana kallon shi yana faranta maka rai. Wannan su ne yaran da Allah ya ce mu dinga roƙo a suratul Furqan. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina. Ibadur Rahman, bayin Allah na musamman su ne wanda suke cewa Allah hab lana, Allah kai mana baiwa, min azwajina, daga matanmu, ku ci gaba, wa zurriyatina, da zurriyarmu, ƴaƴanmu kenan. Allah ka ba mu qurrata a'yun, abin da zai sanya ya ganin mu. Kaga ɗanka malam, yau a ce ka shigo gida sai ga ɗan da ka haifa yana da hankalin ya ɗauki alƙur'ani yana tilawa, ba kai ka sa shi ba fa. Ya gane muhimmanci ya karanta alƙur'ani, yana ta yi, yana ta yi, ka ce wani ƙur'ani ake ta karanta, ya ce wallahi baba, ce to Allah ya muku albarka, ka wuce. Ka shiga ɗayan ɗakin ka ga ɗanka na sallah ko ƴarka tana sallah, wancan na wanke-wanke, wancan na wankin kayan mamansa da naka, wannan na maka guga. Wato daga mai karatun Qur'ani sai mai sallah sai mai maka guga, dan Allah daɗi ba zai kashe ka ba. Amma ka dawo gida kaga wannan yana shan me sunan wannan abu da suke zuƙan shisha. Ka kalli wannan kaga yana babu zanu da zuwa a buge a maske, bai maganin ka da kyau. Ka leƙa kaga wancan da waya yana kallon blue film, fim ɗin batsa. Ka leƙa ɗakin babban cikin su ka ji dudum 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 kiɗa kawai. Sai kaga ka dawo kawai ka zo na kayi tagumi. To duk gidan.
Cike yake da iblisai. Daga mai shan shisha sai ɗan shaye-shaye sai wanda bai sa alƙur'ani sai kaɗe-kaɗe da aikin banza. Ga wata can kuma ka baro a ƙofar gida ta kwanta jikin namiji suna taɗin banza, tana kwance a jikin shi haka kauto su. Ina farin ciki? To shi yasa kake cewa rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata wa Allah ka ba mu ƴaƴa da za su sanyaya mana ganin mu, da ka gansu ka ji daɗi. Wani ya kira ni ya ce malam a taya mu farin ciki. A taya mu farin ciki ya ce malam yanzu ina da yara mahaddata Qur'ani guda 17. Wallahi tana ya ce guda 17. Sauran kuma suna hanya. Me ya kai wannan? A nan fa Badarawan naku iyakanku da malalai akwai wani mutum da aka bar labari gidansa akwai mahaddata Qur'ani sama da guda 20. Sama da guda 20 mahaddata Alqur'ani, amma ka je gidan ka ga yanda ya tsara gidan. Kai ka san eh lalle a samu aran momi. Ba fina-finai ba sai an daure. Ba Arewa 24. Ba maganan wai kiɗa, abubuwa ne za a daure. Allah ake so a ba a gidan to sai an daure. Fina-finai a yi haƙuri. In malamin Ƙur'ani ya fita sai malamin mathematics sai ya zo musu. In malamin wannan ya fita malamin Arabiya ya zo musu. Aikin kenan. An yadda su yi wasa amma wasa na halal. Duk abin da ya san zai lalata tarbiyyar yaran ya kusa da shi daga wannan gidan. Akwai lokacin da suke haɗuwa duka a yi musaffa. In an gama musaffa a cika ji a shashayi. Wallahi malam. Ga kuɗi, ga Ƙur'ani, ga sunna. To wannan yanzu idan Allah ya karɓa, idan Allah ya karɓa, ina cewa in Allah ya karɓa misali wannan haddan da yaran suka, in Allah ya karɓa masa ya tausaya mai, ranar lahira ma zai rasa ni'imar wa zai shiga. Domin ɗa ɗaya kawai a gidanka mahaddacin Alƙur'ani yana sa Allah ya sa a baka kujera ta haske ran lahira. A zaunar da kai kan wannan kujera ta karaga, a ɗauko crown wannan kambi na sarauta a sanya maka a matsayin ɗanka ya haddan Alƙur'ani. Al'imamu Shaɗibi Allah ya ji kansa, ya ce wai wannan baban aran ma ne ake ma wannan goma na arziki. Ya ce fa ma zannukum bin najli inda jaza'ihi. To me kuke tsammanin najlu shi yaron? Idan ubansa an mai irin wannan goma na arziki, me Allah zai ma yaron da shi ya ci kwakwan? Shi ya wahalan. Fa ma zannukum bin najli inda jaza'ihi, ai ulaika ahlullahi was safwatul mala. An fahimce ni ko? Me kuke tsammani? Wannan dan fa kenan, ina zuwa kaɗan. An fahimta ko? Wannan dan kenan. To me kuke tsammani? An fahimci karatun nan jama'a? Shine ulaika ahlullahi was-safwatul mala. Wannan su ne iyalan Allah kuma su ne zababbu. An fahimci karatun nan? To abin da nake so nuna mana shine mu yi ƙoƙari gwargwadon ikon mu mu ga cewa mun ɗora ƴaƴan nan akan tarbiyya, domin in Allah ya yarda za mu ci riban abin duniya da kuma ina da kuma lahira. An fahimce ni? Jama'a, tauyewa game da haƙƙin tarbiyyar ƴaƴa wani abu ne wanda yake ko shakka babu ya fito fili. Duk wanda yake da idanu kuma yake da kunnuwa, tsakani da Allah ya san cewa akwai ɗan sakaci da ake samu a wurin tarbiyyar ‘ya'ya. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? Akwai sakaci. Wannan abu ne da ya fito fili. A ɗabi'un yaranmu akwai matsala. A aƙidar yaranmu, ina nufin tauhidinsu kaɗai ta Allahnsu, nan ma akwai wa? Akwai matsala. Wannan shine mafi girman abin da ke nuna maka cewa an fa samu khalal, abin da Bahaushe ya ce an sami gibi. Ya ce in dai kana da kunne kana jin me ke faruwa, kuma kana da ido kana ganin me ke faruwa, ƙara da wani abu shine kana da ɗan wayewa, kana shiga harkar social wa ɗin nan yanzu, social media ɗin nan, Facebook ɗin nan da ire-irensu, da TikTok ɗin nan, kai ka san cewa akwai matsala. A ɗabi'an ‘ya'yanmu akwai matsala, a aƙida ma akwai matsala. Ni abun har yakan bani tsoro, wai nan gaba kenan me za a gani?
Yara 'yan mata ba kunya. Ka san ita yarinya ɗaya fa idan ta zamto mara kunya a cikin unguwa, to za ta iya ɓata matasan unguwan duka. Yarinya ɗaya. Domin me? In aka gane cewa yarinyan gidan wane ba ta da kunya, jikinta arha ne, to duk wani mara jiya unguwan zai matsa kusa a yi da shi. Tunda an san cewa ita jikinta arha ne, so yau za ka ganta da wannan, gobe za ka ganta da wancan, kuma duk wanda ta haɗu da shi za ta ɓata mai rayuwa. Don an san cewa tana ba da jikinta, za a taɓa ta, za a yi zina, ita ba ta hanawa. To a yau, a lokacin da muka mai da hankalinmu wurin tarbiyyar matasa, suna sara, suna suka, suna shaye-shaye, wallahi malam, ashe kawai sai ga 'yan mata sun balle, kawai sun mamaye mu. An ɗauka maza matasa su ne matsala. ‘Ya'yan mata yanzu, ku je ku duba TikTok ɗin nan ku gani, 99 cikin bala'in da ke faruwa a TikTok 'yan mata ne. 99 cikin 100 'yan mata ne. A cikin ɗakuna kuma cikin gidaje yarinya za ta yi tsirara-tsirara, tana rawa, tana makanta bidiyo kuma ta yaɗa shi a duniya. Biki, wuraren bukukuwa, abubuwa da suke faruwa na lalacewa yayi yawa a wurin biki. Wallahi azim jama'a, har ya kai matakin da yanzu a wurin biki na yaran musulmai ana samun inda mijin a gaban jama'a wai zai rantsar da matan nashi su fara zina. Kuma ana kallo ana tafa musu, ana kallo ana tafa musu, wai yaran musulmai. Na ce muku, ‘ya'ya matan nan da ba ta yadda za ta yi wannan abin a baina jama'a ba, abin zai yiwu? Ta cire kunya. Yaran mu ‘yan mata da yawa suna rayuwa yanzu ƙasa da rayuwar dabbobi. Suna shaye-shaye fa tare da mazan. Maganar shaye-shayen su ma suna yi. Nan nan malali, ka je ka gani yadda yara suke siyan kayan maye a wani shago. Na je wurin an gaya min, har wurin na je na tsaya da su Malam Sani Algwarami, na ga yadda 'yan mata suke layi suna siyan kayan maye da kayan shaye-shaye suna tafiya. Ba maganan kayan mayen suna sha, maganan kuma zinace-zinace suna yi. Yarinya ɗaya za ta fita da daddare daga ƙarfe 7 zuwa 10 tana tare da wani, daga 10 zuwa 12 tana tare da wani, daga 12 nan zuwa 2 dare tana tare da wani. Akwai na huɗu gidan shi za ta kwana. Ta yi zina da maza nawa? Maza huɗu a dare ɗaya, ta ɓata maza huɗu. Har a nan kewayen naku akwai yaran da suke fita wannan aikin banzan a nan kewayen. Na san su, ai ɗan layin ne. Na san su, suna fita suna irin wa'innan abubuwan na dare. Zan dawo wani lokaci ƙarfe 12 saura wani abu, wallahi azim haka zan ga yarinya za ta fita da guntun wando tsirara tsirara, kuma na san ta, na san gidansu a unguwan nan. Wai ita lokacin ne za ta fita, lokacin da wai za ta fita 12 dare, 11 da wani abu, a lokacin turare ta banka turare a jikinta, ta sha hoda, ta sha waye. Wani lokaci kana kan shagaruwar za ka haɗu da su, wani lokaci sun fito gidan za su fita. A lokacin da duk mai natsuwa yake so ya je ya kwanta, a lokacin wai 'yan mata suke tafiya sana'a, kuma 'ya'yan musulmai, kuma iyayensu da su ake sallah a wasu masallatan. Ina maganan ku an fusa kuma ahlikum nara. Kai, akwai yarinyar da na sani a nan kewayen wanda in ta dawo ma da daddarenta ma ba a buɗe gidan ba, ce ta bala'i, ce ta faɗa. Sai ba a kawo muku buredi ba, ku ta mutane magana ba a kawo abin buɗe baki ba, an dawo kun ki buɗe wa mutum gida. Wai ita take kawo mai gidan ma buredi da suke shan shayi da safe. Har bala'i take, ana jin ta a layi. Ba za ku buɗe mutum gida ba ya dawo, in ba a kawo kayan kari ba ku ce ba a kawo ba. Yanzu har wasu iyayen sun yadda yarinyar su ta je ta ba da jikinta ta karuwanci, ta dawo musu da biredi da madara da sauransu, wai su amsa su ci. Su ɗin a nan wurin me sunan shi nan gangare, akwai ran da na taso karatun mata da muke Alhamis Juma'a nan wurin majalisar nan, haka na ga yara 'yan nan layin wasu na san su 'yan mata, wallahi suna ta shaye-shaye a can, 'yan mata fa. Na san iyayensu a nan da gidajensu. Wani irin bala'i ne wannan? Wani irin musiba ce wannan? Allah ya ɗora mana nauyin kulawa da 'ya'yanmu. Kuma a irin wannan yanayin mai yin tarbiyyar ma kenan yana cikin hatsari. In dai yaran shi za su fito cikin unguwa su mingilin da irin wa'innan, in dai za su fito cikin unguwa su tarayya da irin wa'innan yaran, kenan kai ma da ka ba naka Wa'annan yara za su ɓata musu tarbiyya. Kuma ku lura ku gani, idan yarinyan guda ɗaya ce, a hankali a hankali sai su ƙara yawa. Ita wata yarinya da na sani mai ɗan tsawo, da ita kaɗai take wannan abu, a hankali a hankali sai na ga gaba ɗaya yanzu group ɗin nata ya kai mutum 10. Ga wata yarinya nan haka zan wuce in ga ana taɗin banza da ita. Kai Allah, akwai inda kawai ne ta maza sai da ne musu nasiha. Na ce, kai matanka ne ɗan iska wannan. Amma wallahi azim yarinyar nan da ita kaɗai nake gani, yanzu ga sunan sun kusa su 10, wanda duka in zaka wuce haka za ga ana tattaɓa su, ana zuwa da motoci da tinted ana sanya su. Da zaka haska cikin tinted na haka zaka gansu suna masha har can wurin su sabo. Duka haka za ga a zo da moto a faka, yara su shiga ciki a yi ta masha. Wallahi akwai ran da muka wuce a wurin nan kusa da sabo, wani yana ta shan maman mace a wurin. Wallahi azim bai ma san muna kallon shi ba, hankalinta ya ɗauke nashi a cikin moto. A wannan unguwa ku haɗa kai mana a hana wannan bannan. Ku haɗa kai mana a matsayinku na iyaye da Allah ya ɗora ma wannan nauyin, wannan abin a hana shi. Duk wanda zai yi taɗi da yarinya ya shiga gidansu. Maganan taɗi cikin moto ba kyau. ‘Yan majalisu wuri ne na masu kuɗi ba, wanda ake ganin su kamar ‘yan boko da sauransu. Amma wallahi akwai ran da wani ya zo yana taɗi da wata yarinya da moto a tinted, kawai sai dai ga an hasko ana fito. Dattawan unguwa sun taru su wurin 20, suka ce daga yau kar ƙara zuwa nan layin ka ce za ka yi taɗi a moto, ba a yi, mun hana. ‘Yan boko ba da ake gani ‘yan boko. Amma wallahi malam haka suka yi, suka hana. Suka kira matasa suka ce mun gansu a wani sun yi wawan zama, a dan mai bulala. Aka mai matasan unguwa suka mai bulala, aka ce to hau motar ka ka wuce. Bai ma ƙara zuwa taɗi layin ba. Haɗa kai za a yi irin wannan bannan a yaƙa, in ba haka ba ko yaran nan za su ja namu. Wata rana yakka tana sha'awa za ta gani, ko ba haka ba ne? Kai, akwai fa wanda a layin nan sai fa ya ba da ɗakin shi fa haya fa, ana zuwa da wa da ƴan mata, wai shi an ba mai gadon gida, kawai sai ya ba da hayan ɗaki, sai a dinga zuwa da yarinya a cikin golf ko wane ne, sai a shiga da ita, sai ya zo ya buɗe musu gate, sai a shiga ai kamar awa 1 awa 2 an gama abin da ake na masha'a, sai ya zo ya buɗe musu gate kuma sai su fita. Duk fa muna kallo. To irin wannan abubuwan yau da gobe, yau da gobe, yarinyar makwabta za a shigar. Yarinyar makwabta za a shigar wannan gidan. Dan me? Tunda an san yana ba da hayan ɗakin, wata rana wani ɗan layin mara jin magana sai ya ɗauko wata ƴar yarinyar layin ita ma kuma sai ya je su ce ga ₦1,000, sai ya ba su ɗaki da katifa, sai su yi zina. Sai ka ji an ce an ma yarinya ciki, ai na aka yi, ai amma makwabtansu. Irin wa'innan abubuwa dole ne, haƙƙi ne namu. Dama wurare huɗu suke ba da tarbiyya. Makaranta, a tsara me za a koyar, kuma a tsara darussa na tarbiyya da discipline da guidance and what? Counseling a makarantu. Bayan makaranta, masallaci, malamai su ta karatu suna karantarwa irin wannan aikin da ake ai ta yi. Na uku, shi kanshi family cikin gida, baba da mama. Yanzu nan a nan Malalan Gabas muka yi wani zama da asubahi akan matsalolin tarbiyya da yadda abubuwan ya lalace. Sai wani ke cewa, assalamu alaikum malam, wallahi wasu mazan suna ƙoƙarin su ma, amma wasu matan su suke warware duk abin da mazan ke yi. A cikin yaran da ake magana a lokacin akwai wani yaro aka ce yanzu uban ma ya kori matan duka daga gidan. Maganan da ake a lokacin da muke mitin da mutanen unguwa aka ce ya ma kori duka matan gaba ɗaya, saboda su suke ɗora yaran akan abin da bai kamata ba. Akwai wannan ko babu shi? Shi ma kuma uba na abin da zai iya, kuma ita mace kuma a gida tana cin amana, tana cin amana, tana ha'intar mijinta. Idan mijin ya fita sai ta ba yara dama, tana nuna musu ma baban ma ya takura su. Shi yasa daga cikin abin da za mu kawo na haƙƙin ƴaƴanka akan ka, dole ka zaɓa masa uwa. Dan in ba baka auri mata ta ƙware ba, to kana tufkawa tana me? Tana warwarewa. Jama'a mun lura da wannan? Saboda haka kamar yadda na faɗa, mazahir na lalacewar tarbiyya ta riga ta bayyana. Zan ambata mana wa'annan haƙoƙi a jere, ɗaya, biyu, uku haka, an fahimta ko? Tare da karantawa wurin ambatan dalilansu cikin minti 10 ko 15 sai mu takaita a samu a yi sallah insha Allah. Kamar yadda na faɗa, abu na farko daga cikin wa'annan haƙoƙi, na ɗaya, ikhtiyarul um as-salihah wal ab as-salih.
Dole ne ka zaɓa ma ‘ya'yanka uwa ta gari. Yanzu muke magana jama'a cewa matan nan suna da tasiri wurin lalata mana gidajenmu. To dole ka san wa za ka auro, ka zaɓi ma ‘ya'yanka uwa ta gari. Annabi ya ce fazfar bi zati din, ka zaɓi ma'abociya wa addini. Mun riƙe wannan? Ka zaɓi ma'abociya addini, fazfar bi zati din, ya ce ta ribata ya daka. Ɗaya kenan. Ke ma ki zaɓo ma ‘ya'yanki uba na gari. Annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Dole ya zamto an samu anko, uban nagari, uwar ta gari, sai a haɗa a samar da kamfani mai kyau. Kada ya zamto ɗaya na tufkawa ɗayan na mai. Annabi ya ce ala ku surara, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun anwa. Dukkan ku makiyaya ne, kowa Allah zai mai tambaya game da kiwon da aka bashi. Mahallu shahid, sai annabi ya ce war rajulu ra'in, kaga mutum mai kiwo ne, Allah zai mai tambaya game da kiwon da aka bashi. A gaba sai ya ce wal mar'atu ra'iya, ina ke matan gida, ke ma mai kiwo ce, Allah zai miki tambaya game da kiwon da aka baki na mijinki da ƴaƴanki da dukiyar mijin, inji manzon Allah. Wanda wannan ruwayan tana Bukhari, tana Muslim. Annabi yana faɗi a ruwayan Ibn Majah, takhayyaru li nutfikum, ku zaɓi inda za ku sanya maniyinku. Wannan ruwaya ce wanda Albani ya inganta ta. Ku zaɓi matan da za ku ɗiga maniyinku a jikinsu su haifa muku ‘ya'ya. Akwai wani magana mai ma'ana da ake yi, hadisin bai inganta ba amma ma'anan na da kyau, shine iyyaka wa khadira'wa addiman, a hirɗinka da auren koriyan kan bola. Wato yabanyan kan bola ita ce yarinya ga ta tayi kala shar shar shar, amma fa gidan mutanen banza. Kaga ta zama to koriyan yabanya na kan bola. Koriyan yabanya amma ina ta fito? Akan kashi kan bola. So kai ƙoƙari ka zaba ma ƴaƴanka uwa ta gari, ki yi ƙoƙari ki zaba ma ƴaƴanki miji na gari, in ba haka ba matsala zai faru na tarbiyya a wannan gidan. Annabi ya ce ma min abdin yasrihi Allahu ra'iyya, babu wanda Allah zai bashi kiwo, namiji ne ko mace, bai kewaye wannan kiwon da nasiha ba, face ba zai ji kamshin gidan aljanna. Wannan ruwayan tana Bukhari, tana Muslim. Dole ya zamto kiwon da Allah ya baka ɗin nan, yi ƙoƙari gwargwadon ikon ka kula da shi. In ba haka ba, annabi ya ce ba za ka ji kanshin gidan aljanna ba. Ba za a ji kanshin aljanna ba. Na biyu, duk lokacin da za a kusanci mace a dinga addu'a. Wannan haƙƙi ne na 'ya'yanka a kanka. Ya tabbata a ruwaya ka ce bismillah Allahumma jannibna shaitan, ko ba haka ba, wa jannibi shaitan ma razaqtana. Annabi ya ce in Allah ya kaddara a wannan tarawan za a samu ɗa, to shaitan ba zai cutar da yaron ba, insha Allah zai kuɓuta daga sharrin shaitan. Addu'a. In an gama kuma ai wankan janaba. Mata da yawa suna korafin mazajen su ba sa wankan janaba. Wata take cewa malam, yaran mu biyar, ni dai tunda Allah ya sa muka yi aure wallahi ban taba ganin yi wankan janaba ba. Muna gamawa zai fita abin shi ci gaba da harkokinsa. Kuma na taɓa baku labarin wata tambaya da aka yi mun, wani ya ce wai ya ɗauka sai wanda ya zina ne yake wankan janaba. To kaga wannan ma fa yana daga cikin genesis ba. Genesis ɗin matsalolin tarbiyyar nan, wato iyayen ma da yawa ba a san addini ba. To wanda bai san abu ba, kuna tsammanin ya ba da? Mai Balarabe ya ce faqidu shay la, wanda bai da abu ba zai iya bayarwa ba. Ban da ko sisi, ka matsa sai na ba kuɗi, ba zan iya baka ba. To dole iyayen ma sai an dinga kusantar ilimi, sai an dinga kusantar majalisi, sai an dinga kaunan ilimi sosai. Mafi yawa da an hura mic, a'udhu billahi, za a fara sai mu gudu. Kamar mu ne mashedanin. Mu dinga tsayawa inda ake karatu muna tsintan abu ɗaya biyu, abu ɗaya biyu, in ba za ma mu je makaranta ba, wallahi yana da amfani. Zaman nan da muke da jahilci yana daga cikin abin da ke contributing wurin lalacewar tarbiyyar gidajen mu baki ɗaya. In ka ji yanda wani gidan ake jahilci, abin zai baka mamaki. Wani gidan fa suna nan, Allah an saki matan gidan ya kai 10, amma har yanzu kuma suna haihuwa. A wani addini ne ake da saki 10? An sake ta, an ƙara mata, an ƙara mata, an ƙara mata, wai ke ta ce ina zaman ‘ya'yana ne. Kuma suna ci gaba da saduwa, ana haihuwa kuma duk a cikin al'ummar mu. Wani ma mata shida ya aura. Akwai yanda aka yi aure mata shida, labari ne mai tsawo, amma dai ka ji ya aure mata shida.
Kuma anan ma Badarawan shi ma matan shi ta zo da matsala cikin ɗalibai. Ta ce yanzu dai malam mijinmu igiyan mata shida gare shi. Ɗan shi yana kanikanci, in ya je sai a dinga tsokanan shi. Sai kai ɗan mai mata shida. Haka ake ma yaransa izgili. Wani irin jahilci ne ake rayuwa a ciki. Jama'a, a dinga addu'a in za a kusanci iyali. Wannan hadisi ne na manzon Allah. Abu na uku, na daga cikin haƙƙin ɗa akan uba, a lokacin da yaro ya zo duniya, ana haihuwansa ana so ka tauna dabino ka ta haniki. Tauna dabinon nan, ka ɗan tauna dabino sai ka ɗan sanya maiwa ɗan wannan zaƙi-zaƙin haka akan dasashinsa. Ya zama wannan ɗan zaƙi-zaƙin na dabino shi zai fara zuwa cikinsa. Wanda kuma yake tahaniki shine wanda ya san bai da wani cuta da za a ɗauka daga yawu. In kana da wani cuta da za a ɗauka daga yawu to ka haƙura karkai. Amma haƙƙi ne. Annabi alaihi salatu wassalam in an mai haihuwa yakan tauna dabino ya sanya ma yaran wannan zaƙi ɗin. Wannan dabinon da ake sanya musu mai zaƙi yana sa yaro ya zamto mai laushin zuciya. Yana sa yaro ya zamto mai son alheri bai son sharri, domin zaƙi ya fara ji ba ɗaci ba. Haƙƙi ne na ɗa ubansa ya masa wannan. Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, annabi ya yi irin wannan ga wani yaro mai suna Abdullahi ibn Abi Talha. Ruwaya ce mai tsawo amma dai a ji shi a haka. Na huɗu, daga cikin haƙƙin ɗanka a kanka, ka mai suna mai kyau. Dan Bahaushe ya ce suna linzami, kuma yana da tasiri. Zai yi wahala ka sa ma yaronka Fir'auna bai zama mugu ba a layi. So suna na da tasiri. So yana da kyau a dinga sa sunaye masu kyau irin na annabawa ga sunan na sahabbai mutanen kirki. Kada mu dinga kakale-kakalen wasu sunaye da mu kan ba mu gane wa, ba mu gane ma'anansu ba. Wani ma sunan gunki ne, wani sunan Nobel ne, wani sunan kwano ne. Yana da kyau a ce mu dinga sanya ma 'ya'yanmu suna mai kyau, haƙƙinsu ne da suke da shi a kanmu. Dan ɗanka idan ya tashi ya ji sunan shi Muhammad ko Abdullahi, zai dinga alfahari da ubansa da ya sa mai wannan sunan. Amma a ce kai mai sunan ka, ya ce ɗantani, ce na yankan ake so, ya ce ni haka shine na yankan ɗantani. Me ma'ana ɗantani? Kuma sunan yanka. Yanzu har su Muhammad sun kare, Ibrahim, Musa, Isa, ka shiga ɗantani? Yana da kyau a ce a san irin suna da za a dinga sanya mai 'ya'ya masu kyau wanda yaronka zai yi alfahari da shi. Duk da cewa ɗantani dama galibi ba suna bane ko laƙabi ne, amma misali muke bayarwa. Wannan kuma haƙƙi ne na ɗanka kamar yankan rago na suna. Don annabi ya ce yaron ana rataye shi da wannan ragon. Kenan albarkan yaron da alaƙa da ragon suna idan kana da hali. Jama'a muna ganewa? So a yi ƙoƙari a dinga cire rowa ana yin wannan. Kuma a ma yaro kaciya haƙƙinsa ne. Kaciyan nan a mai ranar 7. In ba a sami ikon yi ranar 7 ba to a yi shi dai kafin yaron ya balaga. Shi ma haƙiƙan nan a yi shi ranar 7. In ba a sami iko ba a yi ranar 14. In ba a sami iko ba a yi ranar 21. Shi ragon suna. Amma haƙƙi ne na yaron, haƙƙi ne na yaron. Idan aka haifi yaro, ka sa a mai aski, gashin da aka aske a tara shi a auna shi, sai kai sadaka da nauyin gashin na azurfa ko zinari gwargwadon halinka. Wannan sunna ne na manzon Allah. So gashin yaron da aka aske sai a tattaro shi a sa a leda a kulle, sai a je wurin masu sana'an zinari, sai su auna a sikeli nauyin da ya bada, sai a yi sadaka da kuɗin gwargwadon nauyin wannan zinarin ko azurfa. Wannan haƙƙi ne da yaron ka ke da shi a kanka in kana da hali. Jama'a mun gane? Namiji kuma haƙƙin da yake da shi a kanka, ka yanka mai rago biyu ba ɗaya ba. Bid'a ne yanka rago ɗaya ga namiji bayan ana da hali. Jama'a biyu ake yanka ma namiji in kana da wani ce? Yawwa, in kana da hali rago biyu ne ga namiji. Mace ne ake yanka mata rago nawa? Rago ɗaya. Jama'a mun gane? Amin. Wa min haqqil walidi alal walidi, na daga cikin haƙƙin da ɗa yake da shi akan wa jama'a har yanzu, akan babansa ko akan mahaifi. Ana so mamansa ne ta shayar da shi nono, nono na ɗabi'a, natural nono da ake magana, shekara 2.
Kada a ƙi cika shekara 2 nan ana ba yaro nono sai in akwai wani uzuri. Kamar yadda Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain, mata su shayar da yaran su nono shekara 2 cikakku. Kar a ƙi cika shekara 2 nan, haƙƙin sa ne a bashi nono shekara 2, sai in akwai wani uzuri, to wannan kuma daban. Idan kuma har ya zamto uwar ba za ta bashi nono ba, ana bi na ko, saboda la'alla tana da wani matsala, ko nonanta akwai cuta, ko kuma irinta in ta shayar da yaro yaron na zama dolo. Ana gane karatun? Akwai wani illa a nonon kenan mai tasiri a ƙwaƙwalwa. To a nan ana so da maman da baban su haɗu su shawara akan wa za a nemo mutumiyan kirki sai ta ba yaron nono, domin nonon nan da aka sha yana da tasiri akan yaron. Kar a yadda kowace irin mata ta dinga ba yaro wa nono sai wacce aka yadda da hankalinta da kaifin kwakwalwanta da tsoron Allahnta. An gane wannan ko? Kuma wanda aka ɗauko haya su shayar, to haƙƙi ne a biya su. Fa in arda'na lakum fa'atuhunna ujurahunna wa atamiru bainakum bima'ruf. Jama'a muna tare? Abu na gaba, wajibi ne akan iyaye su nisanta ma yaro, namiji ne ko mace, tun yana kankani duk abin da suka san cewa zai iya cutar da shi. Cutar wannan a aƙidansa, kada ya dinga kallon wa'azi wanda bai dace ba, a ɓata mai aƙida. Kada ya dinga kallon abubuwa da ba su dace ba, ko ya dinga jin abin da bai dace ba, ko ya dinga gani. Duk abin da kuka san zai lalata tarbiyyar yaron nan. Bal na ga daga cikin malaman tarbiyya da suka ce tun mace na da ciki, lokacin da cikin ya fara motsi, to ana so ta saita me za ta dinga ji, saboda yaron na tasirantuwa da wannan daga lokacin da Allah ya busa masa rai. To kaga wannan sai mubalaga ko? Saboda haka sai a kula. Manzon Allah ya ga Sayyidina Hassan wata rana ya ɗauki dabino daga cikin dabinan zakka, yana ɗauka, annabi sai ya bige hannunsa, sai dabinan ya faɗi. Sai ya ce kai, mu ahlul baiti ne, ba ma cin sadaka. Kun ga tun yana yaro ƙarami yana nisan tashi daga abin da baya halatta gare su. Yace mu, ni da kai duka, yaro ƙarami haka ya ce mu Ahlul Baiti ne, ba ma cin sadaka. Wannan zakka ne, sadaka ne, ba ma ci, aje musu dabinan su. To tun yaro na ƙarami, a wannan gaban ya kamata mu kawo kissa ta Annabi Luqman da kuma ɗansa, amma duka kun san kissan a suratul Luqman. Kun ga yanda ya aje yaronsa ƙarami, ya nuna mai hatsarin shirka, ko ba haka ba? Ya nuna mai ya dage akan sallah, ya nuna mai hatsarin girman kai da ɗaga sauti, yana ɗaga sauti yana ihu a cikin gida. Duk haƙƙi ne na uba a ɗora yaro akan wannan. Ya zo a cikin hadisi tabbatacce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa, ana ganewa, ƙananan yara ana so a nisanta su daga duk abin da ake nisanta manya-manyan wa yara. Kenan ƙananan yaran mu kan mu ce ai yara ne ba su san komai ba, duk abin da aka san in sun girma matsala ne, to tun suna yara ai ƙoƙari a gawa an hana su. An fahimce ni jama'a? Yawwa. Abu na gaba, a duba ma yara su waye abokansu. Haƙƙi ne na uba da uwa a dinga monitoring, ana supervision, wai waye abokan yayana. An hira da wata yarinya a wani rediyo a Kano, Freedom, inda take bayanin yadda ƙawayenta suka maida ta 'yar maɗigo, har ta auren maɗigo. Ta ce kuma gidan ba wanda ya sani. Ya ce kai, na rantse muku da Allah, in aka je gidanmu aka yi tambaya wace ce ya ta ƙwarai, za a ce ni ne, saboda yadda nake munafintan iyayena. Haka take gaya mai 'yan jarida ɗin. Ta ce na nuna musu ni ta ƙwarai ce, amma kuma wallahi har aure na yi na maɗigo da wata. Ƙawaye, ta ce mukan je gidajen ƙawayenmu daga boko da sauransu, a nan muke wanka tsirara, muna taɓa junanmu, muna samun biyan buƙata. A kula waye aboki na yaranka. Da yawa sun fara shaye-shaye sakamakon abokai, sun zama 'yan daba sakamakon abokai, sun zama 'yan fashi sakamakon abokai. Haƙƙi ne ka zaɓa ma yaranka abokai da ka yarda da su, don kada su ɓata maka yara. Wannan ayoyi kam suna nan da yawa da abin da ya kama da wannan. Haka mu dinga tausaya ma yara, haƙƙi ne nasu. Mu dinga tausaya musu, mu dinga jin kansu. Manzon Allah ya ce bai tare da mu wanda baya tausayin ƙanana daga cikin mu, wanda hadisin na Tirmizi. Haka Abu Huraira ya ba da labarin Aqra ibn Habis a lokacin da ya ga manzon Allah ya sumbanci Hassan.
Ya mai kiss. Akara dan Habis ya ce, tab, ni ko ina da yara guda 10, ba wanda na taɓa yi ma kiss. Annabi ya ce Allah dai bai tausayin wanda bai da tausayi. Kenan haƙƙi ne na yaran mu dinga tausaya musu. Kamar yanda Annabi yake fito da harshen shi ga Sayyidina Hassan, haka yana fito mai da harshe waje, yana mai wasa, yana dilalo harshe haka yana mai wasa. Shi kuma yana kai hannu yana tafko harshen. In zai tafko shi kuma Annabi sai ya maida. Sai ya maida. Wannan duka wasa ne tsakanin Annabi da yara ƙanana. Ɗazu na gaya muku yanda Annabi ke ɗauko su yana hawa da su mumbari. Kai, akwai wata rana hadisin Umar, Annabi yayi wata sujuda mai tsawo. Umar ya ce muka shiru ba ɗago ba. Can sai na ce kai, kada fa ya zama wani mummunan abu ne ya samu manzon Allah, kada ya zama an kawo Annabi hari. Ya ce sai na ɗaga kai in gani me ke faruwa ana sujuda. Ya ce ina ɗaga kai kawai sai na ga ashe Sayyidina Hassan da Husaini ne suka ɗare kafaɗan Annabi suna tarawa suna wasa. Shi kuma Annabi yana kyashin ya ɗago su faɗi. Jama'a kun fahimta? Da ya gama suka ce Annabi yau an tsawaita sujuda lafiya? Ya ce eh, yara ne suke ɗan more kafaɗa na, sai na ji kyashi in ɗago ba su ga morewa ba. Wannan tausaya ma ƙananan yara, rahama ga ƙananan yara yana da muhimmanci. A tausaya musu sosai. Manzon Allah alaihi salatu wassalam yakan yi haka alaihi salatu wassalam. Akwai hadisai da yawa akan wannan. An fahimta ko? Zan ƙetare saboda lokaci. Abu na gaba, an fahimta ko? Shine ai ƙoƙari a tarbiyyantar da yara akan ladubba da ɗabi'u na musulunci da kyawawan ayyuka. Wato wurinmu ya kamata yaran mu su koyi fa addu'an shiga bayi, fita daga bayi, a zikirin kwanciya bacci, ka gane? Duk irin wa'annan abubuwa haƙƙin mu ne. A zo da su masallaci, a koma da su daga masallaci, duk haƙƙin mu ne. Kai, haƙƙin mu ne su san waye Allah. In sun samu Allah ne, in sun rasa Allah ne. Wannan duka akwai hadisi na Abul Abbas, shine Abdullahi kuma dan Abbas, wanda ya ce ina bayan Annabi wata rana Annabi ya ce yaro zan koya ma wasu kalmomi, ko ba haka ba? Ka kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka, ka kiyaye Allah zai shige maka gaba. Ka sani dukkan al'umman nan ba abin da za su yi tsinana maka sai abin da shi Allah ya so. Wa'azi dai mai tsawo ba lokaci. Saboda haka haƙƙi ne akan mu duka. Ku duba kuma hadisin can na Umar dan Abi Salama, wanda ya ce muna cin abinci da Annabi sai hannuna na yawo cikin akushi, in ci can, in ci can, in ci can. Sai ya ce ya gulam, in ji manzon Allah, kai yaro, san millah, in zaka ci abinci ka ce bismillah, wa kul bi yaminika, kuma ka ci da hannun dama, wa kul mimma yalika, kuma ka dinga cin gaban ka, kar ka ci gaban wani, ka ci gaban ka. Kaga tarbiyya Annabi ke koya ma ƙananan yara, duk fa haƙƙin mu ne a ba da da dama, a karɓa da dama, in an ga babba a gaishe shi, a iya magana, kada yaro ya dinga jefa magana haka nan ba ladabi. Da mun ji sun yi zagi mu kwaba, duk hurumin mu ne mu dinga leƙawa makaranta da muka kai su boko da islamiyya, me ake koya musu, suna abin da ya kamata ko ba su abin da ya kamata. Na tara, idan yaro ya kai shekara 7, to fa a sani dole yi sallah, a dinga tilasta mai yi sallah. Haka azumi ma, malamai sun yi kiyasin azumi a shekara 7. In ya kai 10 yana wasa da sallah, ya halatta a mai duka, duka da ya dace da tarbiyya, ba tare da an karya shi ba, ba tare da an zubar mai da jini ba, amma lalle a mai duka sako ya isa. Me yasa baya wa baya sallah? A dinga tafiya da shi masallaci. Baya halatta a bar yaro yana bacci mu mu dinga tafiya ina masallaci. Kowa a tashe shi. Haka muka tashi maga iyayenmu suna yi, ba haka ba ne? Da carbinsu suna tashin kowa ya tafi masallaci. To yanda aka riƙe amanan mu ma mu riƙe amanan wa ƴaƴanmu. Lalle yaran nan a garzayo su gaba ɗaya ku tafi masallaci, ka tabbatar duka tare ake zuwa sallah. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah. So duk abin da muka san zai lalata musu tarbiyya mu gusar da shi. Na kawo wannan ɗazu, kaga satellite, ka seta gidanka Allah. Akwai tashoshin da sai ka kulle su, ba su da amfani. Handset, kai ma gidanka kaidi da handset, musamman wurin yara 'yan mata. Kai doka sosai, kai tsari game da riƙe waya. Musamman magariba tana yi, kowa ta kawo wayanta, a rubuta cewa ta kawo, ta yi signing, ta ajiye a ɗakin mamanta. Allah kada a dinga barinsu da wayan nan har bayan isha'i, har cikin dare, matsala ne. Magariba na yi, kowa ta zo ta yi reporting. In ya zama dole sai sun riƙe wa kenan. Magariba na yi, kowa ta yi reporting ta aje waya, sai kuma Allah ya kai mu gobe gari ya waye. Dan cikin daren nan suke samun natsuwa suna abubuwa da bai kamata ba a waya.
Maganan intanet ɗin nan, maganan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ya yi yawa cikin al'umman nan, maganan shigan banza, tsiraici, wanda Annabi ya ce nau'i biyu ‘yan wuta ne, ban gansu ba amma za su bayyana. Daga ciki ce akwai mata masu bayyana tsiraicinsu. Kada ka haifi yarinya ‘yar wuta. Makaranta da ake kai yara boko, so da dama mukan ina ne ake bokon da kyau. To ana boko da kyau, amma kar ka manta akwai tarbiyyan addini da kyau. Ana boko da kyau, eh, amma akwai tarbiyyan addini a makarantar da kyau? Kar a je garin samun boko kuma yarinyanka ta zamto musulma ne a sura amma arniya a aƙida. So a san ina za a kai yara makaranta. Yana da kyau a kula da munasabat idi, yanzu ba muna bikin idi ba, to wani shiga yara suke yi, ga sunan suna ta yawo. Ɗazu na gwani ɗan uwa yana rubutawa a Facebook, ya ce shagon teloli masu yin hijabi duk ya cika, ana ta karɓan wa kenan ɗinkin hijabi, amma kuma baka ganin hijabin akan titi. Ana ta karɓan hijabi kuma duk an cire hijabin kuma suna ta yawo tsirara tsirara. Dole mu dinga kulawa da lokacin biki, lokacin idi, lokacin ɗaurin aure, ire-iren, domin a nan yara suna haɗuwa da wasu yara sai a lalata musu tarbiyya. Wata a wurin bikin nan ma za ta haɗu da wani saurayi, shikenan daga nan ya ɓata mata rayuwa. A kula da irin wa'annan abubuwa da Allah. Haka ranar da ake ce ma ranar masoya, valanwa kenan, Valentine ɗin nan da ake magana, shi ma yana da matsala. Duk iyaye a dinga kulawa da irin wa'annan abubuwa. Na 10, wajibi ne gare mu mu iyaye mu koyar da yara addini, mu kuma ladabtar da su. Nan ina magana addini, malam, in ya zama baka da halin sa yara boko, to karanci da yaran ka ya zama suna makarantar islamiyya. Kaga mun juya abin fa yanzu. Yanzu akwai iyaye da yawa da yaran suna boko amma ba sa wa. Shi yasa zaka ga yaro a jami'a ya gama digiri amma a islamiyya bai yi sauka ba. Kaga kenan ya je ya gama primary, ya gama junior secondary, ya gama senior secondary, har ya gama digiri, amma har yau bai gama primary ba na addini. Kai ka ce dan boko Allah ya halicce shi. To yana da kyau iyaye a dawo cikin hayyaci. Tarbiyyan addini na ita ce wajiba na farko, boko riba kafa ce. So mu dinga bata priority maganan tarbiyyan addini. Akan wannan addinin za a tambaye mu da mu da yaran namu a kabari da kuma a lahira. Ban tunanin akwai wata tambaya what is a noun a kabari, amma akwai man rabbuka, akwai madinuka, akwai man nabiyuka. Ba wanda zai je kabari ya tambaye ka wani calculus, ko ba haka ba ne? Saboda haka ai boko ba wai kar ai boko ba, amma addini ya zamto shine farko. Ya zamo in so samu ne lokacin da yaron ka ke gama primary yayi soka, lokacin da yake ƙoƙari ya gama mutawassit ya kuma gama junior secondary, zai gama sanawiya islamiyya kuma zai gama senior. Lokacin da ka sa mai admission zai je boko degree chemistry, a lokacin kuma yana diploma Arabic. Sai ya zama ya taso haka yana tafiya da fedas guda nawa? Guda biyu. Wannan wajibinmu ne, dan wa'insu iyayen ba sa biyan ma kuɗin watan, ba sa biyan kuɗin islamiyya, duk dai muna ganin matsaloli kala kala. Sai an ji tsoron Allah an gyara. Na kusa da ƙarshe na 11, baya halatta a matsayinka na uba ka nuna gajiyawa ko ka ce wani yaron ka wai ya fi ƙarfinka. Haƙƙinka ne ka mai tarbiyya tun daga haihuwa har mutuwa. Ko da ya yi aure ka mai freedom ko, to ya kamata ka sani in ka ga abin da bai kamata ba tare da yaron naka da iyalansa da komai, ka kira shi ka mai tauji. Haƙƙi ne na uwa da uba su ci gaba da yin tarbiyyan yaro har maganar mutuwa. Kada ka yadda ka ce yaron ya fi ƙarfi na ko na sallama shi. Abu na gaba da ke da muhimmanci, ɗaukar responsibilities, maganan ciyarwa, maganan shayarwa. Wallahi da a ce mun san lada da Allah ya tanada ga mai ciyar da iyalansa, da kuma muna da tsoron Allah, to babu wanda zai yi sakaci wurin ɗaukan nauyin yaransa. Ko dai ka ga ba mu san falalan ba ko kuma ba tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ishi mutum zunubi, haka ne? A ce yana wulaƙanta wa inda Allah ya ce dole ya ciyar da su. ‘Ya'yanka ne, in baka ba su ba mai ba su, amma ba za ka ce fa ne ba. Kana ma gidan ƙoro kana rowa, kai kuma za ka fita can majalisa a fashe ma madara, a fashe maka kwai, ka ci indomi, ka ci daɗi.
Gidanka kuma ka bar su a wulakance. Wai ko kun san mafi alkhairin kuɗin da za ka kashe, inji manzon Allah, shine kuɗin da ka kashe wa iyalinka? Wallahi hadisin yana Bukhari, yana Muslim. Aka ce wa Annabi dinari ne mutum ya kashe wurin jihadi. Dinari ne mutum ya kashe. An fahimta? Fi sabilillah shine me kenan? Jihadi fi sabilillah, mutum ya je ya kashe wannan zinarin wato dan ai jihadi. Sai kuma zinarin da mutum ya kashe ya yanta baiwa, yanta wuya kenan. Sai kuma dinarin da mutum ya kashe wurin ciyar da wani miskini. Ana bi na kuwa? Sai zinarin da mutum ya kashe wurin ciyar da 'ya'yansa. Wanne ne yafi? Annabi ya ce dukkansu wanda ya fi daraja a wurin Allah wanda ka ciyar da yaranka. To ciyar da yara wasa ne? An ce fa ya ishe ka zunubi ka wulaƙanta su. Wato ko ba kai wani laifin ba, wannan kadai zai iya kai ka wuta. A ce yau kana wulaƙanta ci da sha da tufafi da wurin kwana na 'ya'yanka. Amma wani na nan ya bar riƙe gida a hannun mata baki ɗaya. Yaran su riƙe kansu. Duk abin da yaran ke buƙata babu, samari ke ba su. Samari ke ba su pad wannan na haila, idan jini ya zo mata, saurayi ke bata kuɗin siyan pad. Muna hira da wasu 'yan waran nan sun zo gida yawon sallah. Suke cewa akwai 'yan matan da samari ke sai musu abin haila. To in ko saurayi zai sai mata har abin haila da take sawa a matsayin pad, shine cinta, shine shanta, shine kaza, duk abin da ya nema a jikinta za ta bashi ko ba ta bashi ba? Yana da kyau a riƙe gida da kyau, shine sai yaranmu su natsu. Amma in suna da bukatu, hajiyat da daruriyat, necessities ga sunan da yawa wanda dole ne sai sun yi su a rayuwa kuma ba a biya musu buƙata, za su nema ta wurin samari. Duk wanda ke mata in ya ce ina son ganin ki wuri kaza, sai ta zo. Shi yasa fa wani abu ya fara rafin guza. Kawai wani yaro ya ɗauki wannan, shi ke ba ta kuɗin makaranta. Duk abin da take buƙata in ta mai waya sai ya tura mata. Iyayen ba sa kulawa da wannan. Shike na ran nan sai yake wai musu da wani saurayin abin nan saurayinta. Wannan shi yake mata wannan hidindimu, wancan kuma shi zai aure ta, kaji wani abu. Kenan wannan me sai kiran shi? Sweetie ne ba sweetie ba? Na'am? Yau bestie. Wannan kuma shi zai aure ta. Sai bestie din yake ce wanda zai aure ta, wannan yarinyar na gaya maka ba abin da ban sani ba a cikinta. Wanda zai aure ta ya ce ƙarya kake, wannan ba za ta kula ka ba. Sai ya ce kai ka san me ke tsakaninmu, ka san me nake mata? Yace wannan dai ba za ta kula ka ba. Da rana fa a tsakaninsu. Sai shi wannan bestie sai ya daga waya sai ya kira ta, wacce kina ina? Tace ina kawo, ina son ganin kira kun zama ɗakin wani. Ina sha'awanki. Kawai kai tsaye. Tace wallahi ni fa yanzu ina, ya ce ba za ki zo ba ne? Tace zan zo, gani nan. Ai ya zama ubanta. Ya ci da ta, ya shayar da ita, ya ba ta kayan sawa. Mu kuma in suna zuwa da wannan abin cikin gida sai muna yarinya ta yi goshi. Yarinya ta yi goshi, ta yi goshi ko? Akwai abin da take bayarwa. Ka cutar da kanka da ka sakan ma wani ƙato a waje nauyin yakka. Yarinyar nan wallahi haka ta taho. Wanda zai aure ta yana kallo bata san yana wurin ba, ta shiga ɗakin. Aka gama abin da za a yi, ta fito tana gyara jiki, tana gyara ɗan kwali. Aka ɗora ta a mashin ta koma kawo. Ku duba lalacewan yaranmu. Shi zai iya kiran yarinya ta zo su yi zina. Ya yadda ya zina, ita ma ta yadda a yi zina, a gama ta koma. A cikin al'ummar mu ta musulmai. Yara matasa 'yan shekara 22 da 3. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummu Salama, Allah ya ji kanta, ta ce Annabi kaga yaran Abu Salama 'ya'yana ne, wai in ina ba su abinci ina da lada? Ya ce ƙwarai kina da lada. Ta ce 'ya'yana ne fa, ko ban ba su, bi ma'ana ko wani bai ba su ba dama dole in ba su. Ya ce ko 'ya'yanki ne kina da lada. Sa'ad ɗan Abi Waqas, Annabi ya ce mai abin da zaka ɗauka ka sanya a bakin matanka Allah sai ya baka wa. So ciyar da gida ba aikin banza ba ne. Mu tsaya mu riƙe gidajenmu da kyau. Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Askinuhunna min haisu sakantum min wujudikum. Haƙƙi ne akan mu dinga ciyar da iyalanmu. Ba wani ba ne zai ɗauka mana wannan. Kai har fa shari'a ta ce wai in baka ba su ba su sata fa. Kaga abin na da girma. Matanka da yaranka aka ce in kana da shi ka hana su sata su ci daga dukiyarka. Shine fata wanda manzon Allah ya ba Hindu. Ta ce Abu Sufyan ko?
Marowaci ne, bai bani abin da zai ishe ni. Annabi ya ce na san shi, halinsa ne, ki kwasa ba da saninsa ba, amma da kyautatawa, karki ibada yawa. Idan yaranmu, kaga wannan yana da muhimmanci, za a ga ɗaki ɗaki ɗaki. Na daga cikin matsalan da muke samu, sai mu dinga fifita wani ɗaki akan wani ɗaki. Haƙƙi ne na yaranka kai musu adalci. Annabi ya ce ittaqullaha wa adilu fi auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin yaranku. Da lokaci da na karanta mana hadisin Nu'man danwa, yanda aka bashi kyauta gagaruma, annabi ya ce bai yadda ba, saboda baban shi ya bashi kyauta ne shi kadai, ya hana sauran yaran. Ya ce tafi ka ban wuri, ba na shaida akan zalunci. Kenan zalunci ne ka fifita wani ɗaki ka ƙyale ƴan wasu ɗaki. Duka yaranka ne, yanda kake so su maka biyayya duka, to haka ya kamata duka kai treating ɗin su equal. Kada ya zamo kana fifita ƴan wani ɗaki akan ƴan wasu ɗaki, wannan ba adalci ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana haka, ya ce ala, ku saurara, lalle lalle ku dinga adalci tsakaninsu. An fahimta ko? Yana nufin tsakanin yara maza da wa yara mata, kuma haka tsakanin ƴaƴan ma baki ɗaya. Abin da yake da muhimmanci na ƙarshe, addu'a. Haƙƙi ne na ƴaƴanka akan ka, ka dinga musu addu'a. Akwai abubuwa muhimmai dole za mu ƙetare su cikin muhadaran saboda yanayin lokaci, amma dai wannan ba za mu ƙetare ba, maganar addu'a ɗin. A dinga addu'a, haƙƙi ne da yaran ka ke da su, ka dinga addu'a tun kafin kai aure da bayan ka yi auren da bayan ka haife su. Allah ya gaya mana daga cikin siffan ibadur Rahman ai suna addu'a. Na karanta aya ɗazu. Ku duba Annabi Ibrahim ya ta addu'a, rabbi habli minas salihin. Annabi Zakariya ya ta addu'a, rabbi la tadharni wa anta khairul fa habli min ladunka waliya. Addu'a. Ka duba Annabi Ibrahim yana addu'a, wajnibni wa baniya an na'budu al-asnam. Allah ka nisanta ni da yarana kada mu bauta mu gumaka. Dole ka dinga addu'a ga yaranka. Rabbi ja'alni muqimas sala, sai ya ce wa min zurriyyati. Allah ka sanya ni in zamto mai tsaye da sallah ni da ƴaƴana. Ka dinga addu'a. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta wa ala walidayya. Suna nan da yawa. So dole mu dinga addu'a. Bayan mun yi aikin da aka faɗa a nan ba na 1 zuwa na 14 ko? To nan ba ta 15 sai mu dage da wa. Amma addu'a ba za ta yi tasiri ita kaɗai ba in ba mu tashi mun yi aiki ba. Allah yana taimakon wa inda suka tashi ne. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah muke roƙo ya shirya mana yaranmu. Allah ya ba mu ikon sauke nauyin yaranmu da ke kanmu. Allah muke roƙo ya gafarta mana, ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, ya saka ma iyayenmu da alkhairi, ya yi musu rahama kamar yadda suka tausaya mana muna ƙananan yara. Insha Allah a nan nake ganin ya kamata mu tsaya. Muna fatan Allah ta'ala ya saka mana baki da alkhairi. Iyayenmu da suke wannan wuri duka suka ba da haɗin kai tun daga fara wannan karatu har zuwa yanzu, dattawa musamman, muna fatan Allah ta'ala ya sanya su a cikin aljanna. Mu kuma matasa matasa da masu jini a jika, dama wannan wajibinmu ne, haƙƙinmu ne. Muna fatan Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya samu da su duka mai tarayya a gidan aljanna. Allah ta'ala ya yafe mana kurakurai da suka faru, Allah ya nuna mana kuskure ya ba mu ikon gyarawa, daidai kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Ina jin nan za mu takaita insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.